Jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin ta Yau daga tarihi.ng tare da Maude Rabiu Gwadabe. A ranar 30 ga Afrilun 1976 ne gwamnatin Kano ta ƙwace kadarorin tsohon gwamna Audu Bako da muƙarrabansa tare da umartarsu su da kuɗin da suka ɓannatar. Hakan ya biyo bayan binciken kwangilolin da gwamnan Audu Bako ya bayar daga shekarar 1970 zuwa 1975, wanda sabon gwamna Kanar Sani Bello ya sa aka yi. Hukumar binciken ƙarƙashin mai shari'a AWE Wila ta ƙunshi wakilai irin su Dr. Ibrahim Datti Ahmad da Alhaji Inuwa Ringim da kuma Malam Ahmad Garba Sa'id. Binciken hukumar ya gano cewa gwamna Audu Bako ya tafka badakala tare da haɗin kan kwamishinan gona Inuwa Dutse da kwamishinan kuɗi Tanko Yakasai da kuma wasu jigogi a gwamnatin tasa. Sakamakon haka, gwamnatin Kano ta ƙwace gonakin Audu Bako na Tiga da Mariri da kuma gidansa da ke lamba 2 Durbin Katsina Road. Binciken ya gano cewa tsohon gwamna ya ci bashin gwamnati ne ya sayi gidan, sai dai adadin bashin ya zarta albashinsa na shekaru 2, abin da ya saba dokar ba da bashin gida. Haka kuma, gwamnatin Kano ta ƙwace gonar kwamishinan gona Inuwa Dutse ta Kafin Mai Yaƙi saboda dam ɗin da ya gina a ciki da kuɗin gwamnati. Ba ga waɗannan, gwamnatin ta Kanar Sani Bello ta kuma ƙwace gidaje 21 da gwamnatin Audu Bako ta yi watan dasu a kan naira 9,000 duk da tsananin ƙarancin gidajen gwamnati da ake fama da shi a Kano a lokacin. Waɗanda aka sayarwa da gidajen sun haɗa da Audu Bako da ɗansa Ibrahim, sai wasu takwarorinsa gwamnoni guda shida. Sauran sun haɗa da kwamishinan gona Inuwa Dutse, kwamishinan shari'a Zakar Muhammad, kwamishinan ilimi Bilyamin Usman, da kwamishinan tattalin arziki Ado Madaka, sai kwamishinan al'amuran cikin gida Sani Gezawa. Akwai kuma jami'an gwamnati da suka haɗa da babban sakataren ma'aikatar kuɗi Alhaji Aliyu Daneji, babban jami'in ilimi Malam Hafizu Wali, da kuma sakataren gwamna Malam Bashar Muhammad. Sai kuma makusantan gwamna Bako irin su Sarkin Kazaure Ibrahim Adamu, shugaban kamfanin Mai Nasara Alhaji Nasiru Ahali, manajan daraktan bankin Arewa Alhaji Baba Duna da Alhaji Umar Idris na kamfanin ABU Limited. Bayan ƙwace gonaki da gidaje, gwamnatin Kano ta kuma umarci gwamna Bako da mukarrabansa su biya wasu kuɗaɗen al'umma da suka ɓarnatar. Hukuncin ya fara da mai gayya mai aiki da kansa, gwamna Audu Bako, wanda aka umarce shi ya biya naira 91,000 da naira 80. Wannan kuɗin ya haɗa da naira 4,980 kuɗin buhun hatsi guda 288 wanda gwamnan ya kwasa daga hatsin tallafin da aka tara domin raba mabukata sanadiyar farin da aka yi fama da shi a lokacin. Sai kuma naira 86,100 kuɗin wasu dawakan alfarma 12 da gwamnan ya yi odarsu daga Ingila domin halartar bikin al'adun gargajiya na Festac. Kafin wata guda dai baki ɗaya dawakan suka yi mushe saboda sauyin yanayi da rashin allurar rigakafi. Shi kuma kwamishinan harkokin noma Inuwa Dutse an umarce shi ya biya naira 43,416 da kwabo 56 wanda ya ja wa gwamnati asararsu. Wannan ya haɗa da kuɗin hatsin tallafi buhu 100 da ya jida da ayyukan da ya sa gwamnati ta yi masa a gonakinsa na Ɗan Hassan da Babban Giji. Haka kuma akwai kuɗi naira 16,616 da kwabo 80 na badakalar taki tsakaninsa da Alhaji Aminu Ɗantata. Shi ma kwamishinan harkokin kuɗi Alhaji Tanko Yakasai an sa ya biya naira 1,441 da kwabo 50 sakamakon aikin da aka yi masa a gonarsa ta Ruwan Kanya. Sai kuma sakataren gwamnatin jiha Alhaji Audi Hawaidi, wanda aka umarce shi ya biya naira 3,258 aikin da aka yi masa a gonarsa ta Rano da kuma naira 520 na hatsin tallafi da aka bashi. Akwai kuma sirikin gwamna Audu Bako, Alhaji Sale Jambo, wanda aka nemi ya biya naira 8,200 kamashin da ya karɓa na siya gwamnatin Kano gida a Legas. Sauran masu biyan kuɗin sun haɗa da Alhaji Ubaringim da Sarkin Rano da Alhaji Sunusi Ɗantata da Alhaji Ahmadu Rufa'i da Alhaji Tukur Gwarzo da Sarkin Bai da Ɗanburan da Sarkin Miga da Sarkin Fulanin Ɗan Zomo da Sarkin Kazaure, waɗanda aka buƙaci su biya kuɗin buhunhunan hatsin tallafin da aka ba su bayan da gwamnati ta tabbatar ba sa cikin mabukata.
Akwai kuma sakataren asusun tallafin farin Isiyaku Umar, wanda aka umarce shi ya biya naira 21,000 cif kuɗin buhunhunan hatsin da ya karkatar. Bugu da ƙari, gwamnatin ta Kanar Sani Bello ta sallami ma'aikata biyar da hukumar ta same su da hannu dumu-dumu a badakalar kwangilolin da ta bincika. Biyu daga cikinsu kora aka yi musu ba fansho ba garatuti, yayin da sauran ukun aka yi musu ritaya. Waɗanda aka kora sun haɗa da babban jami'in kiwon dabbobi na jihar Kano Dr. Sharma, wanda aka samu da laifin haɗa baki da Audu Bako da Inuwa Dutse wurin karkatar da dukiyar Kanawa. Sai kuma Malam Isyaku Umar, sakataren asusun tallafin fari, wanda aka kore shi, aka soke tallafin karatun da gwamnati ta biya masa, sannan kuma aka ba da umarnin binciken dukiyarsa domin tantance halaccinta. Manyan jami'ai uku kuma an yi musu ritaya ne bayan da aka same su da sakaci wurin kula da amanar da aka damƙa musu. Sun haɗa da babban sakataren ma'aikatar kuɗi Aliyu Daneji, saboda sakacinsa wurin ƙyale kwamishinansa Tanko Yakasai da Audu Bako, musamman ma a harkar sayar da gidaje. Sai babban sakataren ma'aikatar lafiya Muhammadu Sulaiman Jibir, saboda sakaci wurin biyan kamfanin Namco na Alhaji Aminu Ɗantata ƙarin kuɗin kwangilan motocin kwashe shara, duk da cewa daga cikin guda 30 da aka yi zai kawo guda bakwai kurum ya kawo. Akwai kuma babban sakataren ma'aikatar ilimi Alhaji Hussaini Adamu, wanda shi kuma aka same shi da sakaci wurin ba da kwangilolin ilimin firamare na bai ɗaya. Duk da haka dai, gwamnatin ba ta haƙura ba, sai da tar da halin gwamna Audu Bako tare da wasu daga cikin kwamishinoninsa. Gwamnatin jihar Kano ta ce ta yi tir da yadda gwamna Bako yake ba da kwangila ga kamfanonin da yake da hannun jari a cikinsu, da shi da kwamishinan ayyuka Muhammadu Magajin Kazaure da na gona Inuwa Dutse ba tare da bin ƙa'ida ba. Ha kuma gwamnatin ta yi Allah wadai da kwamishina Inuwa Dutse saboda karkatar da kuɗin da aka tanada na ba da bashi ga ƙananan manoma zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki. Sannan kuma gwamnatin ta yi tar da kwamishina Aminu Ɗantata tare da Inuwa Dutse akan badakalar rancen taki. Abin da ya faru kuwa shine kamfanin kwamishina Aminu Ɗantata wato ADS ya samu kwangilar samar da taki a jihar Arewa ta Tsakiya. Sai kwamishina Inuwa Dutse ya ara masa takin naira 269,927 mallakar gwamnatin Kano bisa sharaɗin zai biya cikin watanni 8. To bayan da wa'adin ya cika, ba taki, ba kuɗin taki, sai ma'aikatar gona ta riƙe naira 178,693 da kamfanin Ɗantata mai suna Namco yake bin gwamnati har sai ya biya wancan kuɗi. Amma da Inuwa Dutse ya je hutu, aka baiwa Aminu Ɗantata riƙon ma'aikatar gona, sai ya biya kansa bisa togaciyar cewa duk da yake kamfanonin biyu nasa ne, amma kowanne rajistarsa daban. Ga wanda ya lissafa da kyau, zai fahimci cewa akwai sauran naira 91,234 da gwamnati ke bin Alhaji Aminu Ɗantata. To maimakon ya biya, sai ya kawo gwamnati waɗansu na'urorin aikin gona ya ce ta saya ta zame kuɗinta. Ƙwararrun ma'aikata suka tabbatarwa da kwamishina Inuwa Dutse cewa kayan ba su da inganci, kuma gwamnati ba ta buƙatar su, amma ya dage sai an biya Aminu Ɗantata kuɗin da ya nema. Sai ma'aikata suka ce to, sai dai a karɓa a rage asara, amma Inuwa Dutse ya watsi da batunsu, ya sa aka biya Aminu Ɗantata kuɗin da ya nema har ya samu riban naira 16,000 da ‘yan kai a wannan badakalar. To akan wannan ne gwamnatin Kano ƙarƙashin Kanar Sani Bello ta yi tir da tsohon gwamna Audu Bako da tsofaffin kwamishinoni Inuwa Dutse da Aminu Ɗantata. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Maude Rabi Gwadabe ke cewa ku kasance da tarihi.ng a YouTube da Facebook domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.